Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan daren na yau Lahadi, 2 ga watan Afrilu, shekara ta 2023.
Namu na ranar yau Lahadi 2 ga watan Afrilu na shekara ta 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Maryam da kanin labarai.
Wasu daga cikin dakaru kusan 200,000 da Rasha ta rasa tun bayan da ƙasar ta fara mamayar Ukraine sun mutu ne saboda dalilan da ba na yaƙi ba, a cewar ma'aikatar tsaron Birtaniya. Jerin mahaukaciyar guguwa sun yi sanadiyar kisan akalla mutane 21 a ƙananan garuruwa da manyan birane a faɗin kudanci da yamma ta tsakiyar Amurka. Hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai da safiyar yau Lahadi sun taɓa wurare da yawa a lardin Homs na Siriya, inda suka jikata sojoji biyar.
Kanin labaran kenan. Idan muka tsanduma cikin taskar rahotanninmu kuma, za a ji abin da masana harkar tsaro suke cewa a game da fararen hula masu taimakawa 'yan ta'adda domin ci gaba da aikata ayyukan ta'addanci.
Ayyukan da faran hula zai iya yi a ce yanzu ya shiga cikin yaƙi ko bai shiga cikin yaƙi ba, har da taimakawa kamar da su fetur da kuma ba da bayanai. Idan faran hula ya haka, ko bai fito ya ce ya shiga Boko Haram ba, to ya shiga cikin yaƙi barara.
Baya ga haka, shugaban Ghana Nana Akufo Addo ya jaddada aniyarsa na tabbatar da an kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a nahiyar Afirka da duniya baki ɗaya a jawabin da ya gabatar wurin wata muhawara da aka yi a birnin New York.
Batun terrorism yanzu ba batun Ghana kadai ba ne ko Togo ko Ivory Coast ko America. Waton abin da ya yi Burkina ya yi affect mu daga cikin Ghana. Abin da ya yi Nigeria ya affect yan Cameroon ko yan Niger. Shi yasa ya kamata akwai partnership.
Kamar kowace ranar Lahadi, za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo wanda Halima Abdulrauf take gabatarwa. Muna kuma tafa da guzirin watan Ramadana da kuma kaɗan daga cikin ra'ayoyin da ku masu sauraro kuka aiko mana ta hanyar imel. Amma kafin nan, sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Wasu daga cikin dakaru kusan 200,000 da Rasha ta rasa tun bayan da ƙasar ta fara mamayar Ukraine sun mutu ne saboda dalilan da ba na yaƙi ba, a cewar ma'aikatar tsaron Birtaniya a yau Lahadi, a bayanan da take fitarwa a duk rana game da yaƙin Ukraine. Dalilan da ba na yaƙi ba sun hada da shan barasa, haɗarin ababen hawa a kan titi da kuma rashin lafiya da yanayi ke haddasawa kamar tsananin sanyi. Ta yiwu kwamandojin Rasha sun gano cewa yawan shan barasa musamman na shafar ƙwazo a wajen yaƙi, a cewar sabbin bayanan. Ko da yake yayin da yawan shan barasa ya zama ruwan dare a tsakanin galibin al'ummar Rasha, an daɗe ana kallon lamarin a matsayin wani ɓangare na rayuwar soja da aka amince da shi har ma a lokutan yaƙi. Jerin mahaukaciyar guguwa sun kashe akalla mutane 21 a ƙananan garuruwa da manyan birane a faɗin kudanci da yamma ta tsakiya Amurka, inda suka ratsa ta babban birnin Arkansas suka yi sanadiyar ruftawar sauran wani ɗakin kallon kaɗe-kaɗe da ke cike da mutane a Illinois, abin da ya sa mutane a faɗin yankin mamakin ɓarnar da guguwar ta haddasa a jiya Asabar. Mahaukaciyar guguwar da aka tabbatar ko ake tunani ta auku a akalla jihohi takwas sun lalata gidaje da wuraren kasuwanci, sun kuma kada bishiyoyi tare da ratattaka unguwanni a faɗin yankin ƙasar. Cikin waɗanda suka mutu har da wasu mutane bakwai daga ƙaramar hukuma ɗaya a Tennessee, huɗu a ƙaramin garin Wayne na jihar Arkansas, da uku a garin Sullivan da ke jihar Indiana, sai kuma huɗu a jihar Illinois. An kuma samu rahoton mace-mace sakamakon guguwar da suka sauka a daren Juma'a zuwa jiya Asabar a Alabama da Mississippi. Haka kuma mutum ɗaya ya mutu a garin Little Rock na jihar Arkansas, inda jami'an birnin suka ce fiye da gine-gine 2,600 ke kan hanyar guguwar. Hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai da safiyar yau Lahadi sun taɓa wurare da yawa a lardin Homs na Siriya, inda suka jakata sojoji biyar, a cewar kafofin yada labaran Siriya. Wannan ne karo na tara da Isra'ila ke kai hare-hare a kan wurare a Siriya tun farkon wannan shekarar, a cewar ƙungiyar kare haƙƙoƙin bil'adama ta Observatory Human Rights da ke Siriya. Kamfanin dillancin labaran ƙasar na Sana ya ambaci majiyar soja, wato da ya ambaci majiyar soja, ya ce hare-haren sun auna wasu wurare da ke birnin Homs da kuma yankunan da ke kewaye.
Na'urorin kariya hari ta sama na Siriya sun daƙile makamai masu linzami da aka harba tare da kakkaɓo wasu daga cikinsu, a cewar sanarwar. Ƙungiyar ta Observatory ta ba da rahoton cewa makaman masu linzami sun auna wasu wuraren sojan Siriya ne da kuma na mayaƙan sa kai masu alaƙa da Iran, ciki har da wata cibiyar bincike. To, kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, nan ba da jimawa ba Maryam za ta sake shigowa ta karanto kashin labaran na biyu. Amma yanzu bari mu kawo muku rahotonmu na farko daga Najeriya. A wani mataki na gaggauta kawo ƙarshen aika aikar 'yan ta'adda a yankin tafkin Chadi, rundunar ƙawance na MNJTF ta fara diran mikiya akan masu tallafawa aikace-aikacen 'yan ta'adda a yankin, matakin da masana ke cewa zai taimaka. Daga Abuja, Hassan Maina Kaina ya aiko mana da wannan rahoton.
Yadda ake samun wasu fararen hula na taimakawa 'yan ta'adda da ko dai bayanai ko kayayyakin bukatu. A cewar masana, wannan na ɗaya daga cikin ababen da ke ƙara rura wutar rikicin Boko Haram a yankin tafkin Chadin. Akan haka, rundunar ƙawancen dakarun ƙasashen tafkin Chadin, baya ga ci gaba da murkushe 'yan ta'addan a filin daga, kazalika tana kuma tunkarar ƙalubalen masu tallafawa 'yan ta'addan. Na nemi ƙarin bayani daga babban kwamandan rundunar MNJTF, Major General Abdul Khalifa Ibrahim.
Especially sojojin da ke sector na uku mai headquarter a Monguno, da suke da sojoji ta wajajen Baga, wajajen Damasak, wajajen Gubio da sauransu, da kuma sojojin Niger na sector na huɗu mai headquarter a Diffa, wanda suke da sojoji a Barwa da wasu sauran wuraren. Gaskiya ba ƙaramin aiki ake yi ba, kuma ana samun nasara. Mun kama irin wayannan mutanen banzan suna ɗaukan abubuwa za su kai ma su 'yan ta'adda, abubuwa kamar mai, kamar abinci, kamar magunguna da kuma dai spare parts. Mun kama su wajajen mutane 10 a sati 2 zuwa 3 da suka wuce. Yanzu suna hannu, muna nan muna bincike.
Group Captain Sadiq Garba Shehu mai ritaya da ke zama kwararre kan sha'anin yaƙi da ta'addanci ya ce wannan mataki na sojojin tafkin Chadin zai taimaka gaya wurin yi wa tufkar hanci.
Yaƙi ba zai yiwu ba sai suna samun taimako wanda yake kamar na su abinci, na su communication, ko in ce samun labarai, samun bayanai, da suna samun taimako na kayayyakin tafiya kamar motoci ko babura ko something like that. So kaga duk inda aka ce akwai wani kuma wanda yake taimaka ma 'yan ta'adda, to kaga wannan din baya da kyau, kuma wannan zai shafi aikin da sojoji suke yi. So yana da illa ƙwarai da gaske idan ana samun waɗannan mutane suna cikin jama'a amma kuma suna ba waɗannan 'yan ta'adda a taimako. Kuma illan tana karuwa saboda su kaga suna kusa da sojojin, suna kusa da jama'a, so sun san irin shirye-shiryen da za a yi kuma su je su tsegunta ma wannan mutane. Wato abu ne wanda yake yana da tasiri kuma yana da kyau haka yana faruwa idan su sojojin tafkin Chadi suna samu suna katse hanyar da 'yan ta'adda suke samun taimako ko bayanai ko abinci ko man fetur, duk da irin waɗannan abubuwa kaga suna taimaka ma su 'yan ta'adda su ci gaba da zama.
Group Captain Sadiq Garba Shehu kazalika ya ce yana da kyau fararen hula a yankin tafkin Chadi su sani cewar a dokar yaƙi fa tallafawa 'yan ta'adda tamkar aikata ta'addancin ne.
Ayyukan da faran hula zai iya yi a ce yanzu ya shiga cikin yaƙi ko bai shiga cikin yaƙi ba. A cikin waɗannan abubuwan da suka ayyukan da za a yi ya shiga aiki mara har da wannan abubuwan da ka kira, wato logistic, ka taimakawa kamar da su fetur da kuma ba da bayanai, shi ma wannan doka idan faran hula ya haka ko bai fito ya ce ya shiga Boko Haram ba, to ya shiga cikin yaƙi murara.
Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
An gaishe ka, Hassan Maina Kaina. Masauraro, wannan shiri na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. A duk lokacin da ake so kuma za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a adireshinmu voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu ga Maryam da kashin labaran na biyu.
A jiya Asabar ƙasar Pakistan ta faɗi cewa an kashe sojojinta huɗu a lokacin da wasu 'yan ta'adda daga tsallaken iyakar Iran suka kai hari akan wasu sojojin sintiri da ke aiki a tsakanin ƙasashen biyu. Mummunan harin na tsallaken iyaka ya faru ne a gundumar Kech da ke kudu maso yammacin lardin Baluchistan mai maƙwabtaka da Iran, a cewar wata sanarwar sojojin Pakistan. Sanarwar ta kuma ce an sanar da ɓangaren Iran game da harin don ɗaukar kwakwaran mataki akan 'yan ta'adda a ɓangaren ƙasar da kuma hana faruwar hakan a nan gaba. Sai dai sanarwar bata bayar da ƙarin bayani ba.
Ofishin jakadancin Iran a Islamabad ya yi Allah wadai da harin tare da jajantawa iyalan sojojin da aka kashe. A jiya Asabar shugaban Iran Ibrahim Raisi ya faɗi cewa sanya hijabi doka ce a Iran bayan da wani bidiyo da ya nuna wani mutum yana jifar wasu mata biyu da ba su rufe kansu ba da madarar yogurt a wani shago da ke kusa da wani birni na mabiya Shi'a ya bazu sosai. Ƙarin mata na bijirewa hukumomi ta hanyar yin watsi da sanya hijabi tun bayan zanga-zangar da aka yi a faɗin ƙasar saboda mutuwar wata matashiya 'yar kabilar Kurdawa 'yar shekara 23 a watan Satumba a hannun 'yan sandan da'a bisa zargin ta saba dokokin sanya hijabi. Jami'an tsaro sun yi amfani da ƙarfi wajen hana boram. Hukumomin shari'a a wani gari da ke kusa da birnin Mashhad da ke arewa maso gabashin ƙasar sun bayar da sammacin kama mutumin da aka gani yana jifar matan biyu da yogurt, waɗanda uwa da 'ya ne. Haka zalika su ma matan ana iya ba da sammacin kama su bisa saba ka'idojin sanya tufafin mata na Iran, a cewar kafafen yada labaran ƙasar.
An gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu bari mu sake waiwayar rahotanninmu. Shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo ya buƙaci kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙasashen duniya su baiwa yaƙi da ta'addanci da tsatsauran ra'ayi fifiko domin ganin an kawo ƙarshen matsalar ta'addanci a faɗin duniya. Daga Kumasi a ƙasar Ghana ga rahoton da Idris Abdullahi Bako ya aiko mana.
Da yake jawabi a zauren kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya a hedkwatar majalisar da ke birnin New York a babbar muhawara mai taken "Barazana ga zaman lafiya da tsaron ƙasa da ƙasa sanadiyar ta'addanci", Shugaba Akufo-Addo ya ƙara tabbatar da aniyar Ghana wajen yaƙi da ta'addanci da ya addabi duniya, kuma ya jaddada buƙatar a ƙara gaggauta yaƙi da ta'addanci da tsatsauran ra'ayi.
The most recent report of the Secretary General on the threat posed by Daesh to the international community, which was released in February this year, as well as the 2022 Global Terrorism Index.
Rahoton baya-bayan nan na sakatare janar kan barazanar da ƙungiyar Daesh ke yi wa al'ummar duniya, wanda aka fitar a watan Fabrairun bana, da kuma ƙididdigar ta'addanci a duniya na shekarar 2022 da rahoton cibiyar nazari da bincike kan ta'addanci ta Afirka na 2022, duk sun yi magana game da karuwar ta'addanci da tsatsauran ra'ayi a faɗin Afirka. Lallai bayanai kan waɗanda suka rasa rayukansu musamman a nahiyar na da ban tausayi. Saboda waɗannan dalilai ne Ghana ta sake jaddada Allah wadai da tsatsauran ra'ayi da ta'addanci, kuma ta buƙaci ƙasashen duniya da su yi haka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta shirya wannan babbar muhawara ne domin ta baiwa kwamitin sulhu damar yin tunani da inganta tsarin haɗin gwiwa tsakanin majalisar, ƙungiyar tarayyar Afirka da kuma ƙungiyoyin ƙasashen Afirka wajen daƙile ta'addanci. Shugaba Akufo-Addo ya zayyana wasu hanyoyi da za su taimaka wajen yaƙar ta'addanci da tsatsauran ra'ayi.
First, the rise of violent extremism and terrorism underscores the urgent need for a collective response.
Na farko, ta hanyar haɓaka tsatsauran ra'ayi da ta'addanci na buƙatar gaggawar mayar da martani daga kowa ta hanyar ƙarfin soji da diflomasiya da kuma taimakon juna, kamar shirin nan na Africa Initiatives da ya haɗa kan wasu ƙasashen Afirka domin yaƙar ta'addanci. Ya ce yana da muhimmanci a ƙarfafa ƙungiyoyin yankuna ta hanyar inganta haɗin gwiwa fannonin leƙen asiri, dabaru, iya aiki, horarwa da tura sojoji. Adib Saani mai sharhi ne kan harkokin tsaro ya ce lallai wannan muhawara ya dace domin batun tsaro na buƙatar haɗin gwiwa tsakanin ƙasashe.
Batun terrorism yanzu ba batun Ghana kadai ba ne ko Togo ko Ivory Coast ko America. Yanzu is internationalized, waton abin da ya yi Burkina ya yi affect mu daga cikin Ghana. Abin da ya yi Nigeria ya affect yan Cameroon ko yan Niger. Shi yasa ya kamata akwai partnership akwai different countries. Amma mu kadai ba mu ya mu yi. Shi yasa shugaban kasa ya ce our common existence depend on countering terrorism. So akwai batun kuɗi, akwai batun commitment, akwai batun matasa a samu su aiki, batun human insecurity, sannan ga wasu ba aiki, ba ruwan sha, ba abincin ci, ba inda za su kwana, ba su da access to healthcare. Wannan duka na iya ya push mutane su Join terrorist groups ga mu improve intelligence ba na su ba hanyar sojoji kadai ba, amma kuma mu duba shi from the human insecurity perspective.
Wasu shugabanni da wakilan ƙasashe da suka yi jawabi a wajen taron sun hada da ƙasar Amurka, Brazil, Burtaniya, Malta da sauransu. Kuma yawancinsu sun yi kira da a ƙara baiwa Afirka goyon baya da inganta haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa domin ta'addanci na matuƙar ƙara yaɗuwa a nahiyar. Idris Abdallah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra.
Da kuma mutanen da ba su da takardun shiga ƙasar, sai kuma mutanen da suka saba ƙa'idojin aiki na Saudiya. Ƙasar ta ce kaso 74 na waɗanda aka kama 'yan asalin ƙasar Habasha ne, sai kaso 22  'yan asalin Yemen da kuma kaso 4 daga sauran ƙasashe. Tana dai ma'aikatar harkokin cikin gidan ƙasar ta ce an tura mutane 6,251 zuwa ga ofishin jakadancin ƙasashen su da wato da ke Saudiyan don samar musu da takardun izini, yayin da za a mayar da mutane 10,156 zuwa ƙasashen su na asali. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya buƙaci Rasha ta yi gaggawar sakin ɗan jaridar ƙasar da ta kama bisa zargin yi mata leƙen asiri. Da yake tattaunawa ta wayar tarho da takwaransa na Rasha Sergei Lavrov, Blinken ya ce bai kamata hankalin mahukuntan Rasha ya gushe ta riƙa kamun mutane ba ji ba gani kawai saboda wata buƙata ta ba. Da cikin wata sanarwa da mai magana da yawun Antony Blinken Vedant Patel ta fitar, ta ce Amurka ta gargaɗi Rasha kan ta yi gaggawar sakin ɗan jarida Evan Gershkovich da kuma guda Malana waɗannan kalamai ne a ƙasar Zambia a wani ɓangare na ziyarar aiki da kuma ƙarfafa alaƙa da take yi a wasu ƙasashen nahiyar Afirkan. Kuda take jawabi a yayin ziyarar da ta kai wata babbar gona da ke ƙasar ta Zambia, Harris ta ce duk da dai ƙasashen Afirka ba sa ba da wata gudunmawa ta a zo a gani a ɓangaren gurɓata yanayi, amma dai akwai buƙatar su yi hoɓɓasa wajen rage gurɓatar yanayin ta ƙananan hanyoyin da za su iya. A cewar ta, bayan tallafin kuɗi da kayan aiki, Amurka za ta tallafa wa manoman nahiyar Afirka wajen ba su horo a game da yanayi da kuma lokaci da ma abin da ya kamata su shuka wanda zai ba su yabanyar da suke buƙata. Kamala Harris ta ce idan aka yi la'akari da irin gudunmawar da nahiyar Afirka ke bayarwa wajen samar da abinci, akwai buƙatar a ba su damar rungumar yin noma ta hanyoyin zamani don kaucewa asara da kuma rashin samun yabanya mai kyau. Gwamnatin sojin Burkina Faso ta sanar da korar ma'aikatan kafafen yada labaran Faransa su biyu daga ƙasar a wani mataki na baya-bayan nan da ƙasar ta ɗauka tun bayan dakatar da ayyukan kafar talabijin ta France 24. Tun bayan da Ibrahim Traore ya ƙwace iko da gwamnatin Burkina Faso, yake ci gaba da nuna wa Faransa uwar goyon ƙasar yatsa, yayin da ake ganin tamkar dai yana buƙatar kawo ƙarshen alaƙar da ke tsakanin ƙasar da Faransa, duk da dai ya sha masantawa. Tuna dai gungun tashoshin rediyo da talabijin na Faransa wato France Media Monde ya yi watsi da wannan mataki, yana mai cewa ba shi da wata alaƙa da laifin da 'yan jaridar suka aikata, illa dai kawai yunkurin shafa masa kashin kaji. Gwamnatin sojin dai ta buƙaci Sophie Douce da kuma Agnes Faivre da su tattara nasu ya nasu su bar ƙasar daga wato cikin sa'o'i 24 sakamakon zargin su da yi wa ƙasar zagon ƙasa ta fannin tsaro. Tuni dai mahukuntan Paris suka sanar da isar ma'aikatan yada labaran su biyu ƙasar. Kotu a jihar Jigawa ta arewacin Najeriya ta zartar da hukuncin kisa ta hanyar rataya kan wasu mutane uku da aka samu da aikata maggan laifuka, ciki har da kisan kai, garkuwa da mutane da kuma fashi da makami ta hanyar amfani da manyan bindigogi. Yayin zaman kotun na Asabar ɗin nan ƙarƙashin jagorancin mai shari'a MM Kaugama da kwamishinan shari'a na jihar Dr. Musa Adamu Aliyu, alƙalin ya karanta hukuncin kisan ta hanyar rataya kan mutanen uku waɗanda tuni gwamnatin jihar ta amince. Akalla shaidu biyar suka tabbatar da aikata laifukan mutanen uku, yayin da kotun ta wanke mutum huɗu, wato mutum na huɗu Ya'u Mai Hatsi, wanda aka gaza samunsa da laifin da ake zarginsa da aikatawa. Kotun wadda ta yi zama a karamar hukumar Kaugama ta samu Suleiman Bello da Awwal Muhammad da kuma Yakubu Muhammad da tarin laifukan, ciki har da garkuwa da wata mata Hadiza Abdullahi da ke garin Marma a karamar hukumar Kiri.
Kada a manta, wannan shiri na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 1625 da 31.
Masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar kuma za su iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa zango na 200.5 zangon FM. A koda yaushe kuma za a iya zuwa shafin mu na voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu ga shirinmu na gaba.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Masu sauraro, sallama a gare ku tare da fatan ana cikin koshin lafiya. Halima Abdulrauf ce ke muku lale marhaba cikin shirin Matasa a Duniyar Gizo.
Maza da yan mata kan ku zan yi casa, har da matan gidan ma ba sa ba.
Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka shafi mu'amalar matasa da kafofin yanar gizo da ma ci gaban da ake gani a yanzu a fannin kimiyyar fasahar zamani.
Ɗakin duhu mun shiga ba da fitila ba.
Madalla, a ci gaba da bitan sabbin ababen da ke tafi a fannin tattalin arzikin fasahar zamani, wato digital economy a turanci, la'akari da yadda gwamnatin Najeriya ta kaddamar da wani sabon shirin ba da tallafi na dala miliyan 600 a fannin fasaha da kirkire-kirkire a makonni 2 da suka gabata. Shirin ya bibiyi lamarin don sanin me ake ciki a yanzu. Shin menene shirin ya kunsa? Malama Surayya Ahmad ita ce jagorar cibiyar ba da taimako ga matasa da suka fara sana'ar kirkire-kirkire a matakin farko, wato TT Labs, kuma ta yi bayani akan shirin tallafin na gwamnatin Najeriya.
Wato shi wannan program na IDICE da gwamnatin Najeriya tare da tallafi na wasu organizations, su AFDB, su Banki na Musulunci da su Banki na France da aka hada saboda a taimakawa masu sana'o'i na technology da waɗanda suke so su shiga da kuma waɗanda su ma tallafawa masu sana'o'in technology suke. To wato mu mun fada a na ƙarshen ne. Muna da wani organization da ake cewa TT Labs. To shi TT Labs yana ƙoƙarin tallafawa 'yan arewa ne da suke ƙoƙarin yin kamfaninnika na technology saboda su ɗan samu hannun jari wanda har zai taimaka musu su gina wannan shi sana'ar tun daga farko, har kuma su samu waɗanda za su fara ɗan siyan abin daga gurinsu, sannan su je su samu wani hannun jari daga hannun wasu kamfaninnika haka daga ƙasar waje. Saboda a gaskiya ita arewa an bata a baya ta gurin abin da ake cewa venture capital investment. To mu da yake TT Labs ana kiran shi kamar incubator ko accelerator ne, wato shine wanda zaka haɗa kamfaninnika na technology waɗanda ba su san kan abun ba, ka ba su tallafi ta gurin ɗan hannun jari, sannan kuma a taimaka a ba su skills da har za su iya haɗa kamfanin har su samu kwastomomi. To a cikin program ɗin na IDICE dai akwai irinmu irinmu haka masu tallafawa waɗanda suke da kamfaninnika na technology. To mu ma zai amfane mu saboda mu ma za a taimaka mana daga program ɗin saboda mu samu mu taimaka musu.
Idan aka kaddamar da sabon shiri musamman na tallafi, daga farko abin da ake ba da fifiko a kai shine yadda za a sanar da al'umma akan ci gaban da aka samu, yadda za a zakulo waɗanda za su ci gajiyar shirin da kuma yadda za a aiwatar da shi. Shin 'yan Najeriya suna da masaniya a game da wannan shirin? Ga wasu ra'ayoyi.
Da farko dai sunana Yusufuddin A. Yusuf, kuma ina yin abin da ya shafi harkar kimiyya da fasaha ne. Ina kere-keren manhajoji da su website. Wannan tallafi da gwamnatin tarayya ta yi, gaskiya ban da labarin sa, to amma alhamdulillahi yanzu da labarin ya zo mana. Kuma wannan tsari, in dai abin ya kasance an yi shi bisa ka'ida, abu ne da zai taimaka, domin akwai ideas da dama waɗanda yake mutum yana so ya implement ɗin shi, but amma saboda babu tallafi daga gwamnati da ya kamata ta tallafa da kuma wanda zai mentoring ɗinka wajen supporting ɗinka wajen funding ɗin abubuwanka, hakan yakan kawo taskaro da kuma koma baya abubuwan. Gaskiya idan na samu wannan tallafi, gaskiya zai taimaka mun sosai, saboda irin manhajar da nake tsarawa manhaja ce da nake tsara ta wacce take taimakawa mutane wajen sanin ilimin kwamfuta cikin sauƙi, su iya kwamfuta kuma su dinga amfani da ilimin kwamfuta wajen samun arziki a harkar sana'a su, ko kuma su ɗauki harkar kwamfuta ma a matsayin sana'a. Sannan haka yanzu haka muna tsara shafi na intanet babba na musamman wanda mutane za su shiga su koyi ilimin kwamfuta cikin sauƙi, cikin inganci, wanda wannan tallafi idan muka same shi gaskiya zai amfani al'umma sosai, Baki ɗaya.
Sunana Sa'ada Aliyu. Wannan tallafi da gwamnati za ta bayar domin masu basira na kirkira lalle zai ba wa matasa kwarin gwiwa, musamman wanda suke da ƙananan masana'antu na kimiyya da fasaha, wato startups, wanda suka fara, wanda ba za su iya ɗaukar nauyin abin da suka fara ba saboda yana neman capital da yawa. So a taimaka wa wannan startups, shi ma zai taimaka wa shi kanshi economy, GDP na ƙasa, da kuma zai ƙara matasa ayyuka, wato job opportunity kenan.
A wani ɓangare kuma, masani a fannin kimiyyar fasaha da kirkire-kirkiren zamani, Dr. Ibrahim Muhammad ya ce.
Yanzu saura kusan sati 8 wannan gwamnatin ta tafi, kuma ta fito da wani tsarin rabawa matasa masu ilimi kuɗi don su kirkiro abin da zai kawo ci gaba a Najeriya. Wannan abu mai kyau ne inda da lokaci, ko kuma su yi tsarin yadda ba za a raba kuɗin a cikin gaggawa ba, sai a bari sabuwar gwamnatin da za ta zo su zauna tare a transition ɗin nan da ake ciki. A ce ya kamata a zauna a samu tsari tsakanin gwamnatin da za ta tafi da wacce take zuwa, a samu fahimta cewa ga irin tsarin da wannan gwamnatin take son ta kaddamar, amma tun da lokaci ya ƙure mata tana iya ɗaga kafa sai sabuwar ta zo ta. Mu ba mu ce ka ai ba, amma hanya yanzu in aka da kuɗin nan a kuɗin Najeriya, amma kuɗin da za a iya samu a babban bankin Najeriya, na misali na dala da ake magana, za a iya cewa wajen kusan rabin triliyan ne kuɗin da za a raba. Wannan rabin triliyan ɗin da halin da ƙasa ke ciki da wayansu ababa, mutum nawa za a raba wannan kuɗin? Abu ne da ya ci a amfani da hankali a duba hanya kuwa ba kawai hanyar neman wani kuɗi ba ne na murabus. Za su yi murabus, su yi murabus da kuɗin jama'a su tafi, amma inda gaske suke tsakani da Allah, abu ne mai kyau.
Ya zuwa yanzu dai ba a san takamaiman lokacin da za a fara aiwatar da shirin ba da tallafin na gwamnatin tarayya ba, kamar yadda Malama Surayya ta shaida.
Eh to, an dai ce za a fara, amma gaskiya ba a faɗi takamaiman ranar da za a fara ba. Sannan kuma gaskiya 'yan arewa ba a faɗa mana ko yaya ba ne za mu samu. Sai dai muna nan kuma muna bin abin sosai sosai, muna biye da shi saboda mu san me ke faruwa. Kar har a zo a yi abu ya wuce mu ba mu san ana yi ba. Muna dai biye, muna sa ido, muna sa kunnuwa mu ji me ke faruwa.
Shirin dai, a cewar mataimakin shugaban Najeriya Farfesa Yemi Osinbajo, zai zakulo matasa 'yan ƙasar masu shekaru daga 15 zuwa 35 waɗanda suke mu'amalar su na kasuwanci kuma suka kasance cikin matakin farko na basirar kirkire-kirkire da fasahar zamani domin cin moriyarsa. Alƙalman ƙididdiga a fannin tattalin arzikin fasahar zamani na shekarun baya-bayan nan a Najeriya dai sun yi nuni da cewa an samu ƙarin zuba jari na sama da dala biliyan 4 sakamakon ayyukan haɗin gwiwa da shirye-shirye a fannin. To masu sauraro, ga baki ɗaya kuma a nan za mu dasa aya a cikin shirin na wannan lokaci, kuma a mako mai zuwa za mu jiyo ta bakin hukumomin da nauyin aiwatar da irin wannan shirin ba da tallafi ya rataya a wuyansu don samun cikakken bayani akan yadda za a aiwatar da shi. Yanzu a madadin ma'aikata da mahukuntan sashen Hausa na Murya Amurka, ni Halima Abdulra'uf ke mana fatan alkhairi. Mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Bi salam.
Kewar kayan ba ta nan ba ta sake ba, me yasa alƙur'ani ba kya riƙe ba?
Madalla, an gaishe ki Halima Abdulrauf.